Rana to mai laifi.
Ki zuba masa abinci. Minti 2 ba zai ƙara yi ba zai mutu. Ko likitoci suka yi bincike a kai ba za su taɓa gane me ya same shi har ya mutu ba. Na gaya miki haka boka ya gaya mu. Kada ki samu matsala a kai.
To, insha Allah Hanne, ba zan taɓa baki kunya ba, kuma duk abin da kika ce in yi zan yi shi. Amma yanzu abin da nake so da ke ko, ki koma ɗakin ki ki je ki kwanta. Kin ji ko? Da zarar kin ji na yi ihu, to na riga na aika shi. Kin ji? Je ki.
Don Allah Umar, kai haƙuri akan abubuwan da na yi maka a baya. Kai da Ramla ban kyauta muku ba. Sai daga baya na zauna na yi tunani.
Ba damuwa. Dama ni gaskiya nake so ki fahimta, kuma tunda kin fahimce ta kin karɓe ta, ai shikenan.
Na gode, kuma ita ma Ramlan jiya na same ta mun tattauna mun yi magana da ita na ba ta haƙuri.
Allah sarki, kin kyauta. Gaskiya samun mace kamar ki da wahala.
To na gode. Yau za ka yi santi yadda na zauna nan nutsu. Na ɓata lokaci na yi maka girki mai daɗi. Ƙarshe ma na san har sai ka ban lambar yabo.
Da irin matsayin da ke da shi a cikin zuciyata, wani lamba yabo kuma za ki nema? Ai ba sai kin nemi wani lamba yabo ba.
Ai na riga na rasa matsayin da nake da shi. Yanzu ne nake ƙoƙarin dawowa da shi har ma ya fi na da.
Kuma kin san wani abu ne? Yau sai kika yi min kyau, sai nake ganin kika mota sabuwar tauraruwa.
Da yawan mutane masu hijira su yi ƙaura a soyayya, su ma suna ganin irin wannan tauraron. Sai dai amma taka ta musamman ce.
Amma ban gane me ke nufi da haka ba. Ko za ki min bayani?
Yanzu dai ka ci abincin nan zan yi maka bayani daga baya.
Kin ga, zan ci abinci, amma abin da nake so da ke, yau hannaye na za su huta da kanki za ki bani abinci.
To ai ba ma hannayenka ne kaɗai za su huta ba, har gaɓoɓuwan jikinka duk yau sai sun huta. Da bai sai in faɗa maka.
Bismillah. Ki bani.
Tun auren sunna bai zama laifi.
Mariya, me yake tunani akan mutumin da ya shigo gidan nan jiya?
Ɓarawo ne mana.
A'a, ba ɓarawo ba ne.
To me zai kawo mutum cikin gidan mutane da daddare in ba ɓarawo ba?
To me zai sa ɓarawo ya shigo gidanmu kawai don ya saci abinci? Akwai wani abu.
To me kake zargi kai kenan?
Ban san ko menene ba yanzu. Amma abin da na sani shine a gaba za mu gane ko menene.
Ba zai zama fansa ba, ko akwai sanadi.
Ikon Allah, Tanimu ni abun nan daban mamaki yake, amma ɓarawo ya shigo gidan ne ya rasa abin da zai sata sai abinci.
Kaina ya yi matuƙar ɗaurewa, ni kaina abin nan ya bani mamaki kamar wannan gidan. Ɓarawo ya shigo ya rasa abin da zai ɗauka wai sai abinci. Amma fa Sabo akwai sakakinka.
Eh, sakaki na ta me? Ta hanya ta ƙofa ya shigo? Ta ƙofa ya shigo da kake cewa akwai sakaki na?
Ko ma ta ina ya shigo Sabo, alhakinka ne tsaron cikin gidan nan. Kai in aka gaya ma gaskiya sai ka dinga ɗaukan abin ka ne wa mutum faɗa.
Haka ka bullo? To ko dama ko ina zargin ka, amma ana ban labarin ka. Domin kai an gaya mun tantirin tsohon ɗan iskan ɓarawo ne kai. An gaya mun labarin ka.
Oh, ta nan ka ɓullo?
Ƙwarai.
To alhamdulillah.
Eh.
Kai da ma har abada gaskiya ce ba ka so.
Ba na so.
To idan na bar nan gidan, daɗinta ni an san asali na. Idan na bar nan gidan an san inda zan je. Kai ko didin wala haira kana nan. Wallahi ko mutuwa kai dai mu tsallaka da kai cikin kurarre.
Kai ya.
Ina Umar ɗin yake?
Fitowa.
Barka zuwa Allah.
Baka fitowa.
Barka fitowa.
Baka fitowa. Yalla bai, ashe abu haka ya faru. Allah ya kiyaye gaba.
Ya kamata ka kiyaye Sabo.
Allah yalla bai.
Ban san me ke damun ka ba. Kullum kana cikin bacci. Idan ka ga cewa ba za ka iya aikin nan ba ka faɗa.
Wallahi yallaɓai, abin da na gama gaya mai kenan. Zai ya haɗa ɗan magungunan mura yana sha.
Na rantse da Allah yallaɓai, in kana neman ɗan baƙin ciki ɗan butulu irin wannan, wallahi ɗan baƙin ciki na ne. Nema yake wurin da neman abinci na ga iyalai, yallaɓai ayi haƙuri.
Magana ka ce na bakin ciki ai bai taso ba. Gaskiya ya gaya ma.
Allah haka.
Ka kiyaye.
Amin. Amma yallaɓai, a ce akwai abin da yake mun zulumi a zuciyata. A ce hanshaƙin gida kamar wannan, amma a ce ɓarawo ya shigo kuma ya rasa abin da zai ɗauka sai abinci. Kai. Allah yallaɓai, a bincike akan.
To kai ban da abin ka Sabo, a wannan marra da ake cikin zulumi da rashi, in ban da kai dan an ɓarawo ya shigo ya satan abinci ai ba abin mamaki ba ne.
Kin gane? Sabo yana da gaskiya. Abin da ya faɗa gaskiya ne, amma dai ko ma dai menene zai bayyana kansa daga baya. Kai kuma Jamilu, ka kiyaye. Ka riƙa kallon yadda nake mu'amala ta da mutane. Ka gane ai? Bai kamata ran Allah ya ɗora ka a wani matsayi sai ka riga wulaƙanta mutane ba. Idan ka je ofis ka je ka samu Lawan, ku sasanta kanku.
Akwai abin da ya faru ne da su?
Ki tambaye shi zai miki bayani.
Ka lafiya. Allah ya tsare.
To a da lafiya.
Sauka lafiya.
Wai ke kuma menene haka ne?
Ina yayin Umar?
Ya tafi.
So nake ya rage min hanya, ka san yau muna da lecture.
Kina so a rage miki hanyar kika je kika kwanta kina bacci kin manta da kina da lecture din?
In yi bacci?
Mhm.
Ai fargaba nake nima kada ɓarawo ya shigo min ɗaki yanda ya shiga wancan ɗakin. Ina?
To ya dai tafi.
Ya tafi.
Kai bari ka ji na gaya ma, duk wanda yake so ya ga bayan wani shi zai haɗa kansa da wahala. Kuma duk baƙin cikin da kake da ni haka zaka gani ka ƙyale.
Mhm. Je ka same su.
Ai jarababbu ne sun saba.
Je ka same su. Kowa dala da abin da ya dame shi.
A ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Ai yau abin da zaka zama ne ma bakin ciki, na ganka da gida kamar wannan, na ganka da mota kamar wannan, na ganka da riga kamar ta Yakubu ta ba ɓarwa.
A mafarki na gan shi, a mafarki gida,
Ko ku
Kai, kai, kai.
a mafarki na gani.
Wai me haka dalla dalla da dalla kuma shiru.
Ƙaramin yallaɓai, ban san abin da na yi wa mutumin nan ba.
Wai ina zuwa ya isa dalla.
Ƙaramin yallaɓai billahi lazi.
Wai ku me yasa a rayuwarku tun daga can kun nake ta jin ihun ku nake ta jin ihun ku kuna ta faɗa sai ka ce kaji.
Ƙaramin yallaɓai ba ya son gani na a gidan nan, wallahi baƙin ciki yake mu. Ba ya son gani na.
Kai Tanimu, na fuskanci fa kaman kai ne kake da matsala. Dan na ji fa irin abubuwan ma da kake gaya wa yallaɓai. To abin da nake son da kai ka shiga hankalinka da ni. Tafi dalla ka je ka aikinka.
Ai ƙaramin yallaɓai ka sa a gidan ƙanwarsa aka rene, yasa kake ganin sa haka haka.
Sabo, abin da nake son da kai na fuskanci kaman kai ka ɗan fishi hankali.
Yallaɓai. Gaskiya ne yallaɓai.
Ko da yake kai ɗin ma ɗan gaula-gaula ne.
Ai haka yallaɓai.
To abin da nake son da kai ba na son irin wannan abin.
An gama.
Tafi kai ma ka je ka aikinka da Allah.
Ba matsala.
Wai ke me kike jira ne?
Dan Allah ka taimaka ko a motarka ne ka sauke ni.
A me?
Motarka.
Ni fa yau kwata-kwata ban shirya fita da wuri ba. Amma abin da nake son da ke ko zan baki kuɗin adaidaita sau kawai ki hau ki tafi.
Ce maka aka yi bani da kuɗin adaidaita da san ko yaya.
Abinki ina laifinsa? Ai yayi ƙoƙari. Ba a mai da hannun agogo baya.
Dakata Malam Sabo, da nake magana na ban ce ka zo ka samu baki ba, kana ji na ko? Waya wuce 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 wuce.
Baki haƙuri.
Je ka.
Mare na kaɗan ɓarawo, mare na kaɗan ɓarawo, mare na mare na.
Ka san Allah? Zan yi maganin mutumin nan.
Ke ma in ban da abinki mai gidan nan ma haƙuri yake da su bare mu. Zubin ƙauye ne dole dole sai mun yi haƙuri da shi.
Ni kuma zan nuna masa ni zubin birni ne ba? Bara in tafi kawai. Kada ka kuskura ka watsa mun kura.
Jarababbe ne mai gadin nan wallahi.
Gaskiya akwai matsala.
Me yasa kika faɗi haka?
Ina da yaƙinin mutumin nan ya ga me na zuba a cikin abincin nan.
Shi yasa ya ɗauka ya tafi da shi.
Bai kuma zama lallai hakan ya faru ba.
To in ba haka ba, dan me zai zo ya ɗauka abinci kawai ya fita da shi a cikin gidan nan?
Da fa a ce ya san me kika saka a abincin nan, ko kuma a ce ya ga kin saka magani cikin abincin nan, wallahi tuni zai tona asirinki a gidan nan.
A'a, to ai ba shi da wannan time ɗin. Ni dai abin da nake so da ke Hanne, ya kamata mu canza wani hanya tun kafin dare ya mana.
To, hanya ɗaya ce. Gaskiya sai dai idan gurin boka za mu koma.
Kai! A'a. Akwai hanyar da ya kamata mu bi, amma sai da haɗin kanki.
Ko me kike so zan miki, na baki haɗin kai 100%.
Hello? Suleiman, ga na iso gadin ɗin fa. Ban ganka ba.
Amma fa gaskiya shiga da kika ta miki kyau. Kin sa atamfa mai pink da black. In kika juya za ki gani.
Suleiman, gaskiya ni auren nan ya ishe ni haka. Ina buƙatar na warware shi.
Zubaida, me yasa zaki faɗa haka? Ai dama ba wai dan kin aure shi ba ne dan kina son shi. Kin aure shi ne dan biyan wata buƙata muni da ki.
A'a Suleiman, wallahi na yi kuskure. Sai yanzu na gane cewa na yi babban wauta.
Zubaida, kada ki saurin yanke hukunci mana.
Allah ya kiyaye. Uwar gida sarautar mata. Baka shigowa. Sukari baki halin banza ba. Sukari baki halin banza ba.
Sabo, Umar ya dawo ne?
Hajjaju. A'a, bai dawo ba.
Bai dawo ba.
Wallahi bai dawo ba.
To shi.
Hello?
Na ga saƙonka. Waye kai dan Allah? Me kake nema da ni ne? Gadin?
Lafiya madam, na ganki duk wani iri? To yanzu madam, menene abin yi? Me za a yi?
Me ko za a yi? Eh? Ai ba ni da abin da za a yi, ba ni da wani zaɓi ban da in bi umarninsa. To ya zan yi?
Ki bi umarninsa.
Hannu ya zan yi? Dole in bi umarninsa, ba yadda zan yi.
Ba zai yiwu ba.
Zafin rana to mai laifi na, tun auren sunna bai zama laifi ba.
Me yasa kake so ka in kashe shi?
Wannan shirin magana banza ce. Ta ya za mijinki har ya so ya kashe ki?
Wannan maganar da nake gaya maka gaskiya ne, babu sharri a ciki. Kaga, kada ka tada hankalinka. Abin da zai fi maka sauƙi, kawai ka ɗau kuɗin su ka ba su.
Idan na ba su wannan kuɗin da ke magana a kai, gaskiya jari na zai taɓu, saboda haka ba zan iya ba su ba.
To shi kenan, tunda yanzu akwai sarƙan gold ɗina na miliyan 25. Zan je in siyar, in ya so sai in baka kuɗin ka ba su.
Magana ce fa ta miliyan 70. Kuma kina cewa sarƙar gwal miliyan 25, kuɗin ba za su isa ba. Me zaki ne wai?
So nake in kira kawu, in ya so ya sai da gidan gonanmu, in ya so ni ya bar na aka san sai in baka.
Kin ga, ba na so ki aikata abin da za a zo ki samu matsala da ke da 'yan uwanki a kaina. Kin ji ko?
Salamu alaikum. Kawu, ina wuni? Lafiya. Dama gidan gonan nan nake so a sai da shi a bani kaso na. Eh kawu, wallahi dan wata matsala ce ta taso mini nake so in yi amfani da shi. To shikenan kawu, na gode. To shikenan. Kaga yanzu dama ya ce wai an taya miliyan 50. Kaga sai mu je, gobe ya ce in je, sai mu tafi tare sai in baka ka ba su.
Kina ganin ba matsala?
To ai wannan shine abin da ya dace duk mace ta wa mijinta. Har da sarƙata duka na haɗa na siyan na bashi kuɗin nan. Amma daga ƙarshe ka san ko me ya faru?
Sai kin faɗa.
A wannan lokacin da amana ta yi ƙaranci, gaskiya ba kowace mace ce za ta iya yin abin da kike yi ba.
Hanne kenan. To ai Umar rayuwa ta ce shi. Duk abin da na masa tamkar na yi wa kaina ne.
Haka ne. Amma fa ki sani, mazan yanzu ne sai a hankali. Saboda duk yanda ka yi musu, wallahi da ƙarshe ba abin da zai biyo sai butulci.
Haba Hanne, Umar ɗina ba zai taɓa min haka ba.
Madam, Ki daina bawa namiji garanti.
Wa alaikumus salam. A'a, yau kuma kishi ta wace har gida?
Kin ji.
Sanne da zuwa, sanne da zuwa.
Wai ke me yasa ba ki manta da abin da ya wuce?
Ya hanya? Ya su ina uwa ni?
Suna nan lafiya.
Sannu.
To, Ramla dai daga yanzu ta dawo gidan nan da zama. Ina zaune a ofis Hajiya ta kira ni take gaya min cewa in zo gida, da na zo kuma sai take gaya min cewa ta tattara kayanta ta biyo ni ta dawo nan ne da zama.
To me yake faruwa?
Na yi ƙoƙarin ta yi min bayanin me dalili, sai ta ce min ba damuwa, a gaba dai za ta yi min bayani.
To ke Ramla, ko kun samu matsala da inna uwanin ne?
Wallahi ko kaɗan, cewa suka yi tattaro kayana na zo nan, yana zai kula da ni.
To ba damuwa.
Yanzu nake ba ta inda ta zauna. A ba ta abinci kuma ta ci, ni ma barin kinsa.
To shikenan, zo mu je, kin ji ciki.
Ta shiga ciki?
Yi.
Ramla, yaya Umar ya gaya min kin dawo cikin gidan nan. To amma ban san menene yake faruwa.
Ni ma ban sani ba, ko ban san nufin su ba.
Amma Ramla, ina baki shawara. Duk da na san hankalinki, kuma na san irin san da kike wa yaya Umar. Amma dan Allah, ki ɓoye ƙaunar da kike masa a cikin ranki.
Jamilu, ka san ita soyayya daga sama ake haɗa ta. Shin zan iya canza ƙudura? Ni fa ba zan yi abin da zan tada hankalin gidan nan ba. Amma dai ka sani, za ka ji bayani. Yaya, ina kwana? Yaya, an tashi lafiya yaya? Lafiya ƙalau wallahi na tashi. Yaya ka amsa min gaisuwa ta, amma baka ce na yi kyau ba. Na yi kyau sosai? Sosai fa. To. Na barka lafiya. Sai an jima. Aha. Tunmu.
Yawwa. Hanne, ni ne karo da gobara ta kuma kusa ƙona ni. Maganarki akan Lamra gaskiya ne.
Madam, dama na gaya miki wannan matan tana da matsala. Yanzu gashi a kwana ɗaya ma kin ga abin da ya faru. To kuma ina ga sati ya zo. Nan kuma me kike ganin zai iya faruwa?
To yanzu ina neman taimakonki.
Allah sarki madam. Hanne ce fa. Ba ni da damuwa, a koda yaushe kike buƙata ta. Ina nan. Allah ya taimake ki. Kin ga ma ni baki bani na zo na yi abin da zan yi ba. Ko da yake kin shiga zafi.
Allah sarki Hanne.
Jimana. Me sunanki?
Hanne.
Amma kin san matsayina a cikin gidan nan?
Eh, na sani. Ke ba ƙanwar Yallaɓai ba ne?
Fine. Za ki iya tafiya.
Minti ɗaya. Me za ki dafa min haka mai ɗan daɗi na ci?
To ai ban san me kike so ba.
Kina girki za ki ce baki san abin da za ki dafa mai daɗi ba?
To, sai dai yan farfesu ɗin kaza za ka miki.
Tafi kawai. Yake.
Wannan da ita za ta zama matar gidan nan. Da mun ga ta kanmu.
Magana kike?
A'a.
Ni kan wai yaushe Ramla za ta koma gida?
Gida kuma ba na gaya miki cewa ta dawo nan da zama ba?
Amma dai gaskiya ka san bana son zaman Ramla a cikin gidan nan.
Kai, ko kaɗan ban taɓa tsammanin wannan magana daga bakin ki ba. Ramla ai kamar kanwarki ce ko?
Ka san dalili, ka san kuma me yasa.
Kin ga, so kike wai in kauce wa maganar mahaifiyata ko koyaya?
Ba haka ba ne, amma dai na san idan har ka yi wa Hajiya bayani za ta fahimta. Saboda kullum in na ga Ramla a gidan nan, wallahi gaba na faɗuwa yake.
Kin ga, ban raba ki da ƴan uwanki ba, biki saki raba da dawa ba. Saboda haka ki bar ma wannan magana, kin ji ko?
To wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba.
A bari ran Monday a office ba.
Salamu alaikum.
Sai in same
Yaya, bar waya na sha kai marmari. To sai a ajiye waya a sha kai marmari.
Lalle kan wannan tawa kina ji da ni. Ha?
Ba zai sha ba.
Saboda me zaki haka?
Saboda ba ta da wani hurumi ko hujja a gidan nan da za ta ɗau wani abu ta baka. Saboda ita ba matarka ba ce.
Amma kuma ai ƙanwata ce ko?
Dakata. A soyayyen ma ni na ci na rage miki. Ke mata ce, a kowane lokaci zai iya canza ki. Ni kuwa ƴar uwarshi ce, na zama mai dole ya zauna da ni.
Ah, ai sai yanzu na san me ya kawo ki cikin gidan nan. To ai shikenan, yanzu sai ki sa shi ya sake ni. Ke kuma da kika zame masa dole sai ya aure ki.
Kin ga da Allah bana son irin wannan maganar. Bana so. Ke kuma kar ki ƙara cewa komai. Kin ji ko? Yanzu me kike so a yi?
Kawai ni abin da nake so ta tattara kawai ta bar gidan nan ta koma gidan ubanta, saboda nan ba gidan ubanta ba ne.
Kamar yadda ke ma ba gidan ubanki ba. Ki gane idan kika zagi ubanta kamar kin zagi mahaifiyata ne.
Yanzu akan wannan banza shashashan jakar yarinyar kake zagi na?
Idan kika ƙara ce mata banza za ki ga banza yanzu nan kuma zan ƙara miki kika sake cewa.
Kamare ni?
An mare ki kuma ƙara miki zan yi wallahi.
Yanzu akan wannan banzan yarinyar za ka mare ni, amma fa kar ka manta.
Kar manta me, duk abin da kai wa ɗan adam in tsakani da Allah kai mishi sai dai ka jira lada daga wurin Allah. Wannan ba zai baka hurumi kai wulakancin da ranka yake so a ƙyale ka ba. Ki san wannan.
To shikenan. Mu zuba ni da ku mu ga wanda zai ci galaba a gidan nan. Muna nan da ku.
Yaya, tunda ba ta son zamana a cikin gidan nan, ni zan tafi.
Babu inda zaki je, kina nan gidan.
Yaya, ni ba na so na ƙara jawo wani matsala ne ta dalili.
Na gaya miki umarni na kenan, ba za ki je ko ina ba idan ba su ke ma ranki ɓaci akan wannan maganar ba.
Shikenan.
Yawwa.
Gaskiya abin da ya yi bai kyauta ba. Amma ina haɗa ki da girman Allah. Dan Allah ki yi haƙuri.
Ai dama na san abin da zai saka min da shi kenan. Shi yasa mafi yawancin mutane ba su iya rama halacci ba. Amma ko da zan rasa komai nawa sai na rabu da Umar.
A'a, a'a Anti Mariya. Kowa a cikin gidan nan yana rayuwa ne ƙarƙashin farin cikinki. Da zarar da sheɗan ya shiga tsakaninku, to.
To komai zai lalace wa kowa.
Wallahi Jamilu, ko da Umar aka haife ni sai na rabu da shi. Dama haka rayuwa take. Ai ba abin da ba a gaya min akan shi ba. Amma haka na yi biris na giji, na ɗauka duk ƙadarori na saboda in mai da shi mutum. Haba! Amma shi ne sai yanzu zai ture ni gefe?
Gaskiya ya bai daidai ba, kuma kwata-kwata bai kyauta ba. Amma dan Allah ina ƙara haɗa ki da girman Allah, ki yi haƙuri. Kuma dan Allah kada ki yi wannan abin da kika ɗau niyya a cikin ranki, dan Allah kar ki.
Dakata Jamilu, da abin da zaka gaya min yanzu ba zan fahimta ba. Je ka kawai, don haka ka je.
Ba komai, ki dai yi haƙuri kawai. Wannan abin ba daɗi wallahi.
Tun daga nan abin ya zafafa tsakanina da shi da Lamra. Babu wani mai goyon bayana daga danginsa har dangina. Sai Hanne ce kaɗai mai aikin gidana wacce ta bani goyon baya. Har muka yanke shawarar in karɓi dukiyana a wajensa. Yin haka ne yasa ya zafafa yake neman rayuwata.
Zuwa ya kashe ki?
A'a, na samu labarin yin haka ne a gurin wata mata.
Madan jima nan. Ni ce wacce na kira ki. Kin gane ni?
Gaskiya ban gane ki ba.
Kin taɓa taimako na, hakan ya sa ni ma zan taimake ki. Ni ce wacce mijina ya gudu, ya bar ni da ciki, kuma ina halin rashin lafiya.
Na zaki a gidan nan? Me ya kawo ki? Me ya kawo ki?
Zan je gurin madan ne.
Ba a gaya mun za ki zo ba, ban san da zuwanki ba.
Na zo neman taimako.
Taimako? A nan gidan aka gaya miki nan gidan neman taimako ne? Fita ki ba mu guri.
Dan Allah malam,
Ki fita na ce, nan ba gidan neman taimako ba ne, ki fita.
kore ni, ban san inda zan je ba tun jiya rabona da.
Ki tafi bayan duniya karewa. Ki fita ki ba mu guri mun gaya miki. Ba za ki fita ba. Wallahi zan wargaje ki da kafa na rantse.
Sabo,
Madam.
me ke faruwa ne haka?
Wai neman taimako ta zo yi madan nan gida. Na ce mata wajen gidan neman taimako ne na?
Baiwar Allah, me damuwarki?
Mijina ne ya gudu ya bar ni. Gani da tsawon ciki ga yunwa, na je asibiti sun.
Kin ga dakata. Kwantar da hankalinki. Ki biyo ni mu shiga ciki.
A'a, madam, madam, Dan Audu mugun ice mutum.
Kaga, Sabo, dakata. Eh, ina ruwanka? Ina ruwanka? Gurinka ta zo? Eh, ni ba na son irin wannan halin, ba na so. Ka koma kan aikinka da Allah. Zo mu je ciki kin ji?
Zafin rana to mai laifi.
Ai ni a rayuwata, ai taimako na ƙi jini, na ƙi jinin taimako. Na ƙi jinin taimako a rayuwata.
Sai yanzu na gane ki.
Madan, wannan taimakon da kika yi min ya sa ni ma zan taimake ki. Lalle mijinki yana so ya kashe ki.
Me wannan kike faɗa abin da babu daɗin ji?
Akwai wata guguwa da ta taso a gidanku. Mijinki yana so ya auri wannan 'yar uwar tasa. Ke kuma ba kya so. Shi ne ya samu labari za ki amshe dukiyarki da kika bashi. Shi ne yake so ya ga bayanki. Madan, idan kina so ki gasgata ni, yau mijinki zai yi tafiya. Kada ki kwana a ɗakinki. Ki canza ɗaki.
Madam? Lafiya?
Hanne, Umar ne yake farautar rayuwata. Umar ne yake so ya kashe ni, ya cinye min dukiya.
Don Allah madam, kar ki saurin zargin haka a ranki. Na san zai iya cin amanarki, amma fa ba zai iya kashe ki ba.
Wallahi Hanne, jiya Umar ya turo a kashe ni. Kin san da ina son Umar, kuma ba zan masa sharri ba.
Amma fa kuwa gaskiya idan dai har yayi haka, ya zama cikakken butulu, saboda baki cancanci ya miki haka ba madam.
Hanne, ina so in kashe Umar kafin ya kashe ni.
Madam, rufa ki saya ni. Gaskiya abu ne mai wuya a gurina. Ba zan iya ba.
Hanne, ina so ki taimake ni. Don Allah Hanne, kar ki butulce mu. Ki bani haɗin kai. Da ƙyar na samu na lallama Hanne har ta yadda ta amince za ta taimake ni. Muka zauna muka yi ta tunanin ta hanyar da za mu bi mu biyo wa al'amarin. Sai muka yi tunanin mu nemo wannan maganin mu zuba masa a abinci ya ci ya mutu.
Nawa za ki iya bani in kashe miki shi?
Nawa kake so?
Ni ba kuɗi nake so ba. Akwai wani diamond da mijinki ya saya ya aje a cikin gidanki. Dan shi ya kai ni gidanku, shi na je sata ran nan, shi kaɗai nake so ki bani.
Diamond kuma? Ta ya aka yi ka san akwai diamond a gidanmu? Amma ni ban sani ba.
Lallai akwai wannan diamond ɗin a cikin gidansa. Saboda ni hantsi ne, sannan ni zafin rana ne. Duk inda ƙwaya take, ko da ta gero ce, sai na nemo ta na gasa ta. Bai kamata ki mamakin da na faɗa miki cewa akwai diamond a gidanki ki ce ki mamaki ba. Mijin naki ya kamata ki mamaki akan yadda ya sai diamond har ya ɓoye miki ba tare da kin sani ba.
Kaga ashe dama tun can akwai alamar cin amana. Tunda duk dukiyoyina shi yake juyawa yake sa jari da shi. Amma in Allah yadda dan san duk hanyar da zan bi in nemo wannan diamond ɗin a gidanmu in kawo maka.
Okay. Ina jiran kiranki. Sai na ji ki.
Yawa, tana tuna. Ya gida.
Lafiya kalau.
Lafiya lau. Da Allah Sadiya fa tana nan?
Wallahi yanzu ta je kantin ɗan jama'a ta ce ta.
Ki kantin ɗan Jummai?
Eh, can.
Ka tabbatar can To shi.
Can ta tafi can.
Ko wuya ko daɗi ko rashi na sukuni, wanda ya yi ƙudiri ba
Sadiya, me yasa kika kashe wayarki jiya? Kuma bayan kin san zan neme ki.
Ina sane na kashe waya saboda bana son mu haɗu da kai.
To amma kin san halin da na shiga kuwa da kika kashe wayarki?
Irin wannan halin da ka shiga, ni ma shi na shiga. Amma dole a haka za mu yi haƙuri mu runguma.
To ko na miki wani laifi ne?
A'a, Baka min laifin komai ba. Ƙaddara ce ta raba mu, sai an jima.
Sadiya, da yake nema ki wasa da hankali na ne. Wannan wace irin kaddara ce za ta zo ta raba ni da ke? Bayan kuma muna son junanmu. Sannan babu wanda ya yi wani laifi tsakanina da ke.
Eh, haka ne. Amma mun rabu.
Rana zafi inuwa ta yi kuna.
A'a, hai Madubala wuta kyau. Kaga yarinya kyakkyawa mai kyalle mai walwali mai sheki.
Kai dai kullum baka rabo da zolaya, abu ɗaya ce wancan ce wannan tunda kai halinka ne.
Kyakkyawa ce ke, mai abun zolaya, Madubala? Hmm? Ke bari ki ji in gaya miki fa, ba ma mai ido ba, ko makaho in ya shafa fuskar ki ya san ke kyakkyawa ce.
Allahu akbar. Karbi ni dai. Ni ba zan tsaya ina sauraron irin wannan abubuwan naka ba, ka ci gaba.
Bari ki ji in gaya miki. Ko matar gidan nan ba ta kai ki kyawu ba.
Dan Allah Sabo, da gaske kake abin da kake faɗa?
Kwarai kuwa. Da za ki dinka shiga irin ta matar gidan nan, wallahi da yallaɓai sai ya ƙara da ke. Madubala, kin san me ya ɓoye kyawun ki?
A'a, sai ka faɗa.
Rashin wanka da kwalliya, kuma wallahi, wallahi da za ki gwada, wallahi sai kin ce na gaya miki.
Ni kuma na ma alƙawari Sabo. In dai na zama matar gidan nan, ni ce nan nake gaya maka Hanne. Wallahi sai na sa yallaɓai ya baka babban aiki a gurin aikinsu, kai ma ka wuni kana fafatawa.
Wayo.
Ni nake gaya maka Sabo. Ba dai ni ba? Ha.
To ni kuma na ɗau alƙawari sai burinki ya cika a wannan maganar da muka yi.
Allah?
Wallahi.
Hanne ce fa!
Ka ga mai kyau kyakkyawa. Allah kiyaye ki. Madubala wutar kyau. Samu in shiga. Ai da na warware.
Madubala. Allah sarki ya ni hanne. Na ce baki ji ba mana. Ina son za mu yi wata magana da ni da ke. Na ga kina shishigo Sabo. Wai kin san waye Sabo? To zan gaya miki kaɗan daga cikin halayyoyi irin na Sabo. Sabo ɓungurmin bijimin ɓarawo ne.
Ɓarawo?
Ƙwarai kuwa.
Sabo masu ɗan hali. Ina ji.
Abu na biyu, Sabo a ƙauyensu, kaf ƙauyensu babu wanda bai san sana'a cikin gidansu ba, ba su da wata sana'a sama da maita da lashe-lashen 'ya'yan mutane da al'ummarsu.
Maye, to kai idan maye ne, ya ma aka yi kasan maye ne? Bai taɓa kama kowa a gidan nan ba, bai taɓa cin kowa a unguwan nan ba. Me yasa zaka masa sharri? Ni ba na son irin wannan.
Ta ya Sabo zai ci wani a cikin gidan nan tunda ya san kaf gidan nan babu wanda ya san waye shi sama da ni? Ƙaunarki da ya sa nake, shi yasa nake bibiyar rayuwar Sabo na sannan miki da sanin ko shi waye shi.
Allah.
A duk lokacin da kika tsaya da Sabo, ki kula da yanayin Sabo za ki ga.
La haulu wala quwwata illa la ilaha illa haka ne. Wallahi haka ne, ɗazu na ji na kai masa abinci haka yake. Eh, ashe haka abin yake. Gara da Allah ya sa ni ka gaya min.
Wai kin san abin da Sabo ya daga ƙauyensu ya gudu ya dawo cikin garin nan?
A'a.
Yarinya ƙarama mai ƙarancin shekaru ya lalata musu ya fito ya taho garin nan. To don haka ni kuma ƙaunarki da yasa nake yi a raina.
Ƙara gaya min. Ya.
Yarinya ƴar ƙarama mai ƙarancin shekaru Sabo ya lalata a garinsu.
Sabo an yi asara.
Sabo Ai ƙasa inda zan zayyane miki sai rana ta waɗi ban gama zayyana miki abubuwan Sabo ba. Na kaɗa miki kalilan daga cikin abubuwan da nake so ki gamsu da.
Gara ni yanzu da Allah ya sa ka gaya mun. Ba ni ba maye, ba ni ba ɓarawa, ni ma ya kama ni ya sukurkuce ni a tukunya ya cinye.
Bara ki
Eh, ni gara da ka gaya mun fa, shikenan.
bara ki ji abin ƙarshe da nake so na gaya miki.
Eh.
Abin da nake so da ke hannu. Maganan nan ina so ta zama daga ni sai ke, ya zamto sirri tsakanina da ke, saboda abubuwan gaba ma duk da zai faru zan zo zan same ki na sanar da ke.
Haba, haba Tanimu. Ya za ka mai da ni kamar wata yarinya, haba.
Yawwa ta wajena.
Daga ni sai kai, ni ba ni da matsala gara da ka gaya mun ashe su Sabo masu ɗan hali ne. Ni ba ni ba maye, ba ni ba ɓarawo, ba abin da idame ni, kwantar da hankalinka. Magana.
Madubala. Wata kyau.
Hanna ce, Hanna ce fa, Hanna ce.
Sarki ta wajena.
Assalamu alaikum. Ramla, na zo ne mu ɗan yi wata magana.
To, ina jinki.
Na zauna ne na yi wani dogon tunani. Sai na ga ya dace ki aure Umar.
Dan Allah ki daina wannan zaulaya.
Ba zolaya nake ba Ramla. Wallahi da gaske nake miki wannan magana. Kin ga kenan yanzu yana dawowa. Gani gaki sai mu zauna mu yi magana.
Sam kada ki kuskura ki fara wannan. A da na so yayi Umar kamar raina zai fita, amma yanzu ni ba zan iya auren shi ba.
To saboda me?
Wannan sirrin zuciyata ne.
To ni dai koda ba za ki faɗa min menene ba, ina so don Allah ki haƙuri ki karɓi wannan tayin nawa.
Hai, ba zan iya ba, kuma ko da maza sun ƙare a duniya wallahi ba zan iya auren yayi Umar ba.
Zafin rana to mai laifi na, tun auren sunna bai zama laifi ba.
Ai dole ki ba kanki dariya. Menene kuma haka?
Ina so zan shiga wasan Hausa ne. Shine nake kwatanta yadda zan yi, ko da zan iya.
Wasan Hausa. To ke kuwa waye zai saki a wasan Hausa?
Akwai Aminu Saira, kisan ɗan uwan babarmu ne.
Mhm.
Sannan kuma Ali Gumzak, a da yana shan koko a gidanmu.
Mhm. Mhm.
Shi kuma Sadiq Mafiya da a soran gidanmu yake kwana.
Uhum.
Shi kuma Falalu yana raka babanmu kasuwa.
Mhm. Sai kuma waye to?
Mara waye? Ya ce yana sona, amma dai ni na ce gaskiya ba zan soyayya yanzu bai bani lokaci.
Mhm. To ke in ban da shiririyar ta kike. Ga abin da yake gabanmu, amma kina ɗauko wani abu daban. Eh? So nake in faɗa miki dama akwai diamond a cikin gidan nan.
Diamond madan?
Ƙwarai kuwa. Yanzu ma abin da nake so da ke, ina so ki zo mu je, ki biyo ni mu je mu duba.
Rufe idonki. Ki kama carbin nan. A ɓangare ɗaya, ɓangare ɗaya kawai za ki kama. Yawwa, to ya isa. Kash! Kamata ya a ce an samu ƙwaya 21. To amma abin da aka samu 20 ne daidai. Abin da yake akwai.
Auren Goma ne zai kasance ba shi da alkhairi. Saboda yaron ba shi da sa'a a rayuwarsa. Taurarinsa ne ba su da haske ko kaɗan. Idan aka yi auren za a samu matsala mummuna kuwa.
To amma malam, na ga yaron nan ya samu abubuwa da dama. Ya mallaki kadarori da yawa a rayuwarsa. Kuma sana'arsa har yanzu ci gaba yake samu.
Ƙwarai kuwa, lokacin samun ne ai ya faɗo, da zarar lokacin ya kauce, to yaron zai fara cikin mummunan matsala, zai rasa komai a rayuwarsa.
Momi, ni fa ban gane ba.
Ba ki gane ba? Abin da nake nufi, nan ba da jimawa ba, baƙar ƙaddara za ta faɗa wa shi wannan yaron. Zai rasa komai a rayuwarsa. Ta yadda ko da kin aure shi ma zai yi asarar ki ne ta wajen rasa rayuwarki.
Malam, mutuwa fa kake nufi?
Shi ne abin da aka lulluɓe ai. Ko kun fi so a fito muku da magana ƙarara, mu kuma muka rufe. Mutuwar dai kenan abin da ake nufi, rasa rayuwarta kenan za ta yi.
Wannan shine dalilin da yasa na ce maka dole za mu rabu da juna.
Amma Sadiya, kin bani mamaki. Me yasa kuke da maganganun bokaye?
Maganarsa abin yadda ce, saboda Momi ta gaya min cewa aikinsa kamar yankan wuƙa ne, duk abin da ya faɗa kuma sai ya tabbata.
Ni ma malami na ya ce min akwai alkhairi a tsakanina da ke. Saboda idan na aure ki zan zama mai kuɗi hamshaki, kuma komai na al'amura na za su tafi daidai.
Dan Allah, da gaske kake yi?
Yi mana, to ni ma inda ina da bokan ai da abin da zai gaya miki ne sai yanzu in gaya miki. Ko? Wannan maganganun nasu fa duk shaci faɗi ne fa. Bari ki jinga miki Sadiya. Kaddara ta alkhairi ko ta sharri akan mutum duk daga Allah ne. Babu dalilin da wani zai zo ya zauna ya ringa dukan ƙasa yana gaya muku ƙarya da gaskiya kuna yadda. Wannan ba daidai ba ne ba. Duk abin da ya same ki na alkhairi daga Allah ne. Saɓanin hakan shi ma daga Allah ne. Saboda ku daina yadda da irin waɗannan maganganun gaskiya.
To na ji. Yanzu shikenan kana saka gaya min duk abin da bokan ya faɗa ƙarya ne?
To ai shi kansa yadda da bokan ma ɓata ne babba.
Shikenan. Zan gaya wa Momi kuma zan tsaya akan maganar ka insha Allah.
Alhamdulillahi, wannan shine cikar imanin mutum a koda yaushe ya san cewa Allah yana kusa da shi.
To san ba zai yiwu ba. Kin ji na gaya miki. Ke kenan ƙwaya ɗayar yadda na haifa? Sannan ki ce to ba zai yiwu ba. Ban taɓa ƙaryata maganar malam ba saboda bai taɓa gaya min ban gani ba. Da haka ni na gasganta maganarsa kuma duk abin da ya faɗa ne gaskiya ne a gurina.
Momi, Sale ya min cikakken bayani ta yadda ya wayar min da kaina. Na fahimci zuwa gurin boka ma haramun ne.
Eh, lallai. Ni kika kalla ke gaya ma wannan maganar?
Ki haƙuri Momi, ba na faɗa miki wannan maganar ba ne da wata manufa. A'a, wannan magana ce ta Ubangijinmu da ni da ke. Zuwa gurin boka haramun ne.
Gaskiya ne. To bar ki ji in gaya miki, sai na ci mutuncinki. Sai na yaga riga wuyarki. Yaushe har idan ki ya buɗe har kika isa ki kalle da kina gaya ma wa'annan maganganun?
Da Allah Momi ki haƙuri. Ba na faɗa miki wannan maganar ba ne da in miki rashin kunya ko ɗaya. Kawai dai na gasgata maganar Sale ne saboda ya ce Allah baya so.
Eh. Kin gasganta maganar Sale ko? Amma baki gasganta na uwarki ba. To bari ki ji in gaya miki. Tun da kika ɗauki maganar Sale akan nawa, ki je ki bi shi. Amma duk abin da ya biyo baya, kallo ne nawa. Ba ruwana a ciki. Sale ya fi uwarki. Tashi ki bani guri. Ai shi kenan.
Ya dai lafiya na ganku a tsaye haka anan?
Abokina, mun zo mun tara an kwashe komai na cikin shagon nan, ba komai a ciki.
Na'am. To garin ya?
Wallahi oga, haka dai muka fito muka tarar shagon.
Ina zuwa.
Abokina, gaskiya ina tausaya ma akan abin da ya faru, kuma ina maka jaje. Allah ya kiyaye gaba.
Amin, na gode. Ka san kowa da irin kaddarar da Allah yake dora masa. Wannan ba wani abu ne ba, sai dai mu ci gaba da addu'a kawai.
To amma ka san dole ne a yi bincike akan wannan abu, saboda duk inda ka ji irin wannan ya faru, to akwai sa bakin na kusa da kai.
Bincike kamar ya? Da kake cewa a bincike, wa zaka bincika? Kuma yanzu ka san halin mutane, yanzu duk wanda ka bincika cewa zai kana zargin sa. To ka gani wa zaka bincika? Dan haka kaga ba wani wanda zaka na na
Sale, Sale, gaba ɗaya rago shagunan ka duka sun ƙone.
Inna lillahi wa inna
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin ya?
Wallahi mu mu san dalili ba, ko muna zo ne muka ga shaguna sun kama da wuta. An yi a kashe wuta ta ki mutuwa sai da komai na ciki ya ƙone sannan wutan ta mutu.
Inna lillahi wa inna. Sale, ba kuka za ka yi ba, addu'a za ka yi, Sale. Ka daina kuka, Sale.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ku kashe wutar ba?
Ba yadda rami mun yi iya ƙoƙarin mu amma abin ya ƙi yiwuwa.
Sale, ka daina kuka, addu'a za ka yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Addu'a za ka yi, Allah zai mayar ma don da suka fi su in Allah yadda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce?
Kai haƙuri, Sale. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi kenan maganar boka ta tabbata gaskiya kenan.
Maganar boka ba ta tabbata gaskiya ba, Sadiya.
Ta tabbata mana. Gashi dukkan abubuwan da ya faɗa sun fara faruwa.
Babu wani abu da zai samu bawa a rayuwarsa face rubutaccen al'amari ne daga wurin Ubangiji. Wa ma tasha'una illa ay sha Allahu rabbal alamin. Haka Allah ya faɗa. Kuma ina so ki sani, Sadiya. Allah ya jarabce ni domin ya ƙwanƙwashi imani na ya ga ya zan yi. Kuma babu shakka zan yi haƙuri, zan yi imani da abin da ya jarabce ni da shi.
Amma gaskiya Sale, kana da ƙarfin hali. To ni ina son ka bani lokaci, zan ɗan yi tunani.
Zafin rana
Lokaci kuma, Sadiya, na me?
Akan makomata da ni da kai, saboda a gaskiya na fara jin tsoro.
bai zama laifi ba.
To shikenan, na baki. Sadiya,
Ko wuya ko daɗi ko rashi na sukuni.
ina so ki sani duk mutumin da ya sa Allah a ransa, Allah ba zai taɓa bashi kunya ba.
Ba shi kisa ko dama ba zai zamo fansa ba, ko akwai sanadi rai ba bin wasa ba. Rana zafi inuwa ta yi kuna. Zafin
To yanzu ke me kika yanke?
Momi, na yarda da maganar ki. Ba zan iya ci gaba da rayuwa da Sale ba. A gaskiya na tsorata.
Ai da ma an ci yaro idan bai ji bara ba ya ji huhu.
Tsakanin ɗan adam da kuɗi. A'a, Madubala!
Sani dawo! Ya!
Kai! Madubala! Kai kyakkyawa ce wallahi.
Ka san me yasa nake jin daɗi?
Eh,
Kai a koda yaushe kana koɗa ni, kana mun abin da nake so. Shi yasa kaga tamu ta zo ɗaya da kai.
ke bari ki ji. Billahi lazi sai wani sheƙi kiki. Bari ki ji in gaya miki. Ranar ina ganin yallaɓai yana sata kallon ki.
Sabo, Allah da gaske kake.
Na rantse.
Ka san wani abu? Akan wannan ƙoƙarin da kake mun, ni kuma zan gaya maka wani abu da Tanimu ya gaya min shekaran jiya.
Tanimu, wani abu ya faɗa?
Shekaran jiya ya tare ni ya gaya min wani abu akan ka gulman ka, amma sai gani gashi.
A yana
Ga ka idan na faɗa zan tabbatar da gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba ne.
ciki, yana ciki. Yanzu ya shiga, yanzu ya shiga munafiki.
Tanimu!
Tanimu! Yana ciki. Tanimu! Munafiki.
Zo nan. Ba shi ya zo. Ni ya isa, yi min shiru.
Badubala.
Dawo nan. Dawo nan na ce, ka dawo nan, dawo nan.
Ya kawo ta magana ki.
Me ka gaya min akan Sabo shekaran jiya?
Me na gaya miki akan Sabo? Shiga harkarsa nake, ina ruwana da
Amma kai annamimi ne, kai munafiki ne, baka san me ka gaya min akan shi ba? Ka ce min Sabo ɓarawo ne, a garin su sata yake yi aka koro shi, kuma ka ce min duk dangin su mayu ne.
Billahi la ilaha illa huwa, ba zan yadda ba.
Haka ya faɗa, shi ya faɗa min.
Na rantse da Allah ne ya ba zan.
Kai shi, kai shi, wallahi sai ya kar ka hakura,
Wallahi, wallahi, wallahi Sabo bai raba ni da kai sai
Badubala kan
kar ka haka faɗa.
yan sanda. La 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 la.
Ka ma san Sabo, har cewa wai karamar yarinya ka kama ka da ita a garin.
Wayyo Allah la.
Duk ba
dan Allah,
Kai ku dakata.
ka faɗa min ba.
yau.
Me haka?
Yawa! Yawa!
Dakata Sabo, me haka duk kuna ta cika mutane gida da surutu, kun mai da mutane gida sai ka ce kasuwa. Mene?
Hajiya,
Na'am.
Tanimu munafiki ne, shine munafikin gidan nan.
To me yayi?
Duk kulle-kullen da ake shine ce mun yake wai Sabo ɓarawo ne, sata yayi a garin su aka koro shi, sannan kuma wai duk gidansu duk dangin su mayu ne, kuma wai an kama shi da ya kankanuwar yarinya.
Subhanallahi. Kai Tanimu, faɗa mini gaskiya. Ka faɗa ko baka faɗa ba?
Ranki ya daɗe, kwata-kwata ni ban yi wannan magana ba, ni ban ma san wannan maganar ba.
Dakata ka gaya min ka faɗa ko in baka faɗa ba shikenan a tattara a ta police station.
Yawa, alhamdulillah, wallahi muje.
Wallahi na faɗa, ni ina tsoron hukuma, na faɗa amma tsautsayi ne, santsin baki ne wallahi. Wallahi na faɗa.
Oh, to shikenan. Yanzu tsuguna ka ba Sabo haƙuri.
Dan Allah Sabo kai haƙuri, dan Allah kai haƙuri, wallahi tsautsayi ne. Kai haƙuri dan Allah, kai haƙuri, kai haƙuri. Wallahi ba na tsoron hukuma ne.
Sabo, kai kuma tunda ya baka haƙuri suɓutar baki yayi. Ne kai haƙuri.
La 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 la.
Ka yi haƙuri yau wato ko kai fa, ke
Yawa. Kai na gode,
Wallahi
kuma zo
na gode.
na haƙura.
mu shiga ciki. Ki zo mu je.
Na gode.
Ɗan iska, ɗan iska shege.
To ka na ji.
Mara mutunci. La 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 ilaha illa huwa.
Wallahi dan ka haɗa ni da hukuma kawai shi yasa na baka haƙuri, ba na son iya haƙuri.
To billahi lazi sai zarce in ji ko da.
Hanne, na riga na gama shirya komai a cikin gidan nan yau. Daga yau Umar ba zai ƙara rayuwa a duniya ba.
Kafin na mutu ke zaki fara barin duniya. Duk abin da ke shiryawa na sani. Kallon ki kawai nake. Kin ji ko? Dawo nan ke kuma ina zaki? Ko in rafke ki da kafa. Dawo! Har kuke shirya komai na sani. Kina sake kiwa kina cewa zaki fita daga wannan sai na fede ki wallahi. Ba tare kuka haɗu ku haɗa komai ba da ke da ita? To da ke da ke ɗin ku za ku fara rasa ranku kafin rasa nawa.
To ai wannan duk borin kunya kake yi.
Ni za ki kalla ki ce ina borin kunya?
Shakka babu. Ta ya za a yi ka ji tsoron abin da akan shi shi ma kake? Ai kashe me kashe ka.
Ban gane ka kashe mai kashe ka ba. Ni za ki wa kasafin na son kashe ki? Kin is.
Maganar Mariya gaskiya ne.
Ban gane me ke nufi da maganar ta gaskiya ne.
Kana ƙoƙarin kashe ta haka aka gaya mata. Shi yasa ita ma take ƙoƙarin ta kashe ka. Amma an yi haka ne don a shiga tsakaninku.
Waye ko wace ce suka aikata haka?
Lalle akwai wata ko wanda ke shirin shiga tsakaninku, kuma shi ya shirya dawowa ta cikin gidan nan.
Waye ke so shiga tsakaninmu?
Ni ma ban sani ba, amma dai abin da na sani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Ramla, na daɗe da saninki. Ba tun yanzu ba, tun kafin na bar makaranta. Na san lokacin da kike son Umar Habib. Na kuma san lokacin da kike yawo da hotonsa. Daga bisani kuma ya zo bai aure ki ba. Shi dai wannan Umar da kika ƙwallafa rai a kansa, da haɗin bakin saurayina da wata mata, suke so su ga sun raba auren shi da matarsa. Kuma ke ce suke so ki zama makamin da ke za su yi amfani domin gintulewa.
Abin da nake so na sani, dan Allah dan Annabi ki gaya min su wane ne suke shirin kafta wannan tsiya. Ki gaya min komai nake so.
Kamar yadda kike son Umar, haka ni ma na kamu da soyayyen wani ana kiransa Suleiman. Amma daga ƙarshe ban aure shi ba. Suleiman ya sa ni na auri wani domin mu dinga karɓan kuɗinsa. Wata rana.
Wannan shine Umar Habib.
Okay.
Wannan ita ce Mariya matarsa. Wannan kuma sunanta Ramlat. ‘Yar wan mahaifiyarsa ce.
Okay. Muga lallan sake ganin shi Umar ɗin. Na fahimci duk wani abin da kike nufi. To amma ya maganar kuɗaɗen mu tukunna?
Matsalata da kai ka fiye son kuɗi da yawa. A je a yi harƙallan mana.
Ba wai son kuɗi ba ne, ki sani cewar babu yadda za a yi haka kawai in ɗauki ran ɗan adam in har ba biya na za a yi ba.
Zuwan da Suleiman ya yi don ya yi sata, duka shiri ne. An san Mariya za ta zuba ma Umar magani don su ɗauki bidiyo. Haka aka shirya.
Ta yaya zan gani da idona kuma in tabbatar da magana da kike gaya min gaskiya ne? Don haka lokacin da kika zo min da buƙatar in aure yaya Umar, na ce miki na janye. Dan ni na san abin da ba ku sani ba. Amma ƙwan ya fashe.
Wallahi tallahi ban san komai ba. Ni ba abin da na sani.
Waye saki?
Ina farfajiya ne ina aiki. Daga nan sai na ji kiran waya. Ban sake sani a ina nake ba.
Hannatu sunanki, amma sunan da kika fi son a kira ki da shi shine Badu Bala Wutar Kyau. Kina son a yabe ki a koda yaushe. A kalar abinci, kin fi son shinkafa da wake. A kalar kayan sawa kuma, kin fi son koraye. Yaya za ki kasance idan kika samu miliyan 2 ko 3?
Malam, waye ne kai dan Allah? Sannan kuma ya aka ka sani?
Wannan ba shi ne mai muhimmanci ba. Ki sami yan kuɗaɗen ki kawai ya fi miki wannan duk wahalar da kike yi.
Gaskiya ne, na gode.
Yayi Umar.
Daga nan ya ja ra'ayina. Ya umarce ni da in sa wasu baƙaƙen kaya. Na saka, ya bani wani abu. Ce in je wannan gurin, in karɓi wannan abin da ban san ko menene ba.
Dan sake maimaita min maganganun da ya gaya miki. Jamilu.
Suleiman Abdullahi.
To amma ta yaya kika gane ni, kika gane fuskata?
Ai tun ranar da ka turo min da sako nake bibiyar rayuwarka.
Okay. So yanzu kina so na kenan na yi miki?
Ka yi min.
Kin tabbata cikin zuciyarki?
Zafin rana to mai laifina, tun auren suna bai zama laifi ba. Ko wuya ko daɗi ko rashi na sukuni, wanda ya yi ƙudiri ba zai yi alfahari